Na ce maka sahabin Annabi ne, sannan sai ka tambaye shi Google. Da ni da Google, waye fi gaskiya? Ni ba na gaya maka wane ya ce ya ji ga wane, wane ya ce ya ji ga wane, wane kuma ice wane ya ji, sannan shi wane ya ce manzon Allah ya ce. Shi wannan sahabin sunansa Nubaisha. Annabi ne ya canja masa suna, ya sa masa Nubaishatul Khairi. To suna nan ire-iren su da yawa, sahabbai wanda ba a san sunansu ba, kuma su ma sahabban manzon Allah ne. Su ma kabilanci aka yi rubuta sunayensu. To za ga Bilal a cikin littattafan hadisai akwai hadisansa sama da guda 40. Kuma a cikin sahabban manzon Allah akwai mukthiruna, akwai muqillun. Wannan ka'ida ce a wajen malaman hadisi, sun san wannan. Akwai masu yawan hadisi, akwai wanda ba sa yawaita hadisi. Wasu ma ba su da lokacin da za su tsaya su ruwaici hadisi, sun tafi wani abu. Irin su Khalid, hadisansa guda nawa ne? Amma duk inda ka je ana magana, in dai akan yaƙi ne don ɗaukaka addinin Musulunci, za a cewa Khalid, har Annabi ya bashi suna Saifullahi Maslul. Amma hadisansa ƙwaya nawa ne? Shi kansa Bilal din ya fi shi hadisai. Amma hadisansa guda 40 ne. Imam Bukhari ya yi tafarrudi da guda biyu, Imam Muslim ya yi tafarrudi da guda ɗaya, sannan sun yi ittifaki a guda ɗaya. Nawa kenan? Hudu suna cikin Sahih Bukhari da Muslim. Sannan kuma ragowar akwai su a cikin wasu hadisan, wasu littattafan hadisan da an kakkawo su. Kaga ba za ka ce wannan wanda bai san wannan ban aka kawo masa wannan shubar, ya zai warware ta? Kamar shubar wanda zai zo ya ce maka tunda Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay, Allah ya ce fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun, bayan Qur'ani da wanda zancen za su yi imani? Sai a ce da kai, to ina ruwanka da Bukhari, ina ruwanka da Muslim, ina ruwanka da kaza? Duk a tutture maka waɗannan gabaki ɗaya. An gaya maka wani abun, ka ce ƙwarai kuwa, tunda baka zuwa makaranta, baka zauna da malaman da za su zo su kaya. Shi yasa malamai suke cewa abin da ake buƙata a wannan zamanin, muna buƙatar tasfiya wa tarbiya. Malam Albani al-Muhaddith wanda ya rasu, mai silsila, mai sifatin sala, ya rubuta wata risala sunanta at-tasfiya wa tarbiya. Kamar abin da suke cewa at-takhliyatu qabla at-tahliya. Yanzu in aka yi maka dinki sabo, aka baka turare, aka maka sabulu, kuma kai satin ka ɗaya baka yi wanka ba, wannan kayan kuma ake so ka sa, ya kamata ka yi? Za ka yi wanka ko? Ka cire na jikinka, ka gyara jikinka kai, sannan sai ka sa. To in kai sati baka yi wanka ba, aka baka sababbin kaya da turare da komai, ka je ka zuba su aka fesa turare, wani irin wari za ka fitar? Ko shine suke cewa da shi at-takhliya qabla at-tahliya. Abinci aka kawo lafiyayye, amma kana jin bayan gida, zama za ka yi ka ci abincin a haka? Ya kamata ka yi? Ka zaga tukuna, sai ka fi jin daɗin wannan abincin. Shine suke cewa da shi at-tahliya qabla at-tahliya. A fara zubar da mara kyau, sannan a sa mai kyau. In motarka ta buƙaci a yi mata juye, za a yi mata sabis. In ka siyo sabon baƙin mai, akan wancan kake ɗora ko zubar da wancan ake? Sai an zubar da tsohon, sannan sai a zuba sabon. To shine ake buƙatar tasfiya wa tarbiya. Ana buƙatar mutane yanzu a yi musu sabis, a yi musu garan bawul, sannan sai a ɗora su akan abin da ake so a ɗora su na addini. Ko babu inda za ka samu wannan gurin inda ake wannan sai ka je majalisul ilmi, gurin da Abu Huraira radiyallahu anhu yake cewa da sa ya zo ya tarar bayan ficewar Annabi ne, ya shiga kasuwa, ya ce na gan ku ana ta hidima a kasuwa, ku yi sauri, gashi can a masallacin manzo Allah ana raba gadansa, ko da ba ka da gado ka je kallo. Aka dinga gudu, a daman ya bar wani abu ne, ana ta gudu, aka zo aka cika a masallaci, ya biyo bayan su shi ma a guje. Aka ga ba a ga komai ba. Suka ce Abu Hurairah, da girman ka kuma ka ce mana ana raba gadon Annabi. Ya ce ba ga malam ina karantarwa ba, shi ne gadon Annabi. Al'ulama lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman, innama warrathu ilma. Ba su bar gadon zinare ba, su Garba gadon azurfa ba, abin da suka bari ilimi. Shi sa za ku ga wannan al'umma ce, al'umma ce ta ilimi, ummatu ikra. Allah da aka ce ka san Allah, cewa aka yi fa'alam Sai aka ce annahu la ilaha illallah. Fa'alam aka ce, in dai kana son ka san Allah, sai ta hanyar ilimi. Duk da akwai wata nazariya ta wani da ake cewa da shi Hayyu ibn Yaqazan. Ya haƙuri, kun san malamin makarantar Islamiyya ne ni, ina taimako abubuwa, ina so nake na ɗan baku abubuwa da yawa tunda ɗan haɗuwa ce ta gaggawa. Akwai littafi da ake cewa da shi Hayyu ibn Yaqazan. Shi Hayyu ibn Yaqazan wata nazariya ce ta mutanen da su ba su yadda da samuwar kowane addini ba. Sau da haka suna ganin Allah da ake bauta masa, ko babu annabawa, babu littattafan da aka sauka annaba, za a san Allah. To an samu wani mutum wai da a wata jazira aka same shi. Duk 'yan boko ya kamata a ce sun san wannan littafin, akwai na Turanci, akwai na Larabci. Shi mutumin kawai ya zo ne from nowhere. Kun san from nowhere? Wai ba kawai shi haka izo, kawai faɗowa yi sudufa, kawai haka ya gan shi tsiduk. Da kai ina kake? Ce ni ma ban sani ba. Ina za ka je? Ce shi ma bai sani ba. Me za ka yi? Ce oho. Ya aka yi aka same shi? Kawai wata jazira ce kawai aka ga mutum bil ya ɓullo, ya ta rayuwa cikin dabbobi, su suka ba shi abinci, barewa ce ta shayar da shi, sannan ya zama abokan zakoki, ya yi wane ne, bai iya hau maganarsa da duk ɗabi'unsa na dabbobi ne. Dabbar da ta goya shi ita ce ta mutu. Sai yake ta son ya gane me mutuwa ma. Ya je fata-fata da jikinta don ya gano ina abin da yake sa ta motsi yake, bai gani ba.